Wannan yana tambayar dai da kuka saba yi kullum. Yana cewa ya halatta na yi wa ɗan shi'a sallama idan wani abu ya haɗa mu da shi ko na je wajensa? Duk wanda yake ɗan shi'an ne sosai ya san meye shi'ar, kuma akan aƙidun shi'a yake irin waɗannan na kafirta sahabbai, ba sallama ba wata mu'amala da shi. Ka tsare imaninka. Wata hulɗa da za ka yi da zai iya jan ka ka je ka faɗa cikin aƙidarsa tana da hatsari. Wanda ku shubuha ce, bai ma fahimci me shi'ar ba, ya ɗan fara zuwa wurinsu, to inda dama da za ka iya jansa ka nuna masa cewa ba daidai ba ne, ba ka fara masa da matakin daina sallamar ba, ka bi shi a hankali haka ilmantar da shi in akwai halin yin haka. In kuma baka da ilimin la kiransa, la ilmantar da shi, la jan hankalinsa, to ba kai ba shi. Shi yafi alheri maimakon ka jefa kanka cikin hatsari. Allah sauƙi. Na'am.
Dangane da abin da suke rubuta a littafinsu cewa za a yi wa wasu daga cikin sahabbai haddi.
Na'am. Na'am.
Su a aƙidar su me ƙudurin su cewa idan aka tsayar da mutum haddin da Allah ya ce a tsayar masa, shin ya zamanto ya baranta daga wannan laifin kenan zai koma ga Allah cikin kyakkyawan yanayi da ayyukansa, ko kuma suna da wani tunani ne?
Babu wannan tufka da warwara ce kawai asali, tunda su manufarsu kawai su nuna ihanar, ai wulakancin suke so su nuna, ba zancen in an yi mata kaffa abin nan haddin ya zama kafara na zunubin ba. Yawa su ba wannan ne ya dame su ba, kawai ai mata wannan wulakancin shine abin da suke so. A sunna dama sanannen abu ne. Tambaya yake akan ai mun sani a addinin musulunci idan mutum ya yi laifin da yake ya cancanci haddi, to in aka yi masa haddin shikenan, wannan haddin ko bai tuba ba shine kafarar laifin ko? To shi me yasa ba za su hango cewa da suka ce mahadi in ya zo zai yi kaza zai kaza ba, in aka yi ma Aisha wannan to ai shikenan an wanke ta daga zunubi. Su kuma da suke so ta shiga wuta bai kamata su wanke ta daga wannan zunubin ba, ko ba haka ba ne? Sai dai an fasa shiga wutar kuma. Allah ya kyauta. Barakallahu fiik. Insha Allah.